Barka da zuwa tashar Official Ali Edosh. Idan wannan shine karonka na farko zuwa wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka danna mana subscribe. Haka zalika ka danna alamar ƙararrawa, ka yi mana liking da comment a ƙasan wannan bidiyo. Kamar yadda muka ce muku, za mu gaya muku takaitaccen tarihin Bazoum. Bazoum ya fara gwagwarmaya ne a ƙungiyar malamai makaranta kan neman haƙƙin ma'aikata da haƙƙin siyasa. Gwagwarmayar ce ta kai ga kafa jam'iyyar PNDS Tarayya bayan Bazoum ya haɗu da Mahamadou Issoufou ta hanyar gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a wani taron ƙasa. Bazoum yana cikin waɗanda suka tabbatar da zaɓen Mahamadou Issoufou. Bazoum shi ne shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya tun 2011. Bazoum ya yi wa Mahamadou Issoufou mataimakin shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya kafin Issoufou ya zama shugaban ƙasa a 2011. Ya riƙe muƙamin sakataren harkokin waje, harkar ma'aikata, harkokin ƙasashen waje a zamanin gwamnatin riƙon ƙwarya ta Ahmadu Shehu daga 1991 zuwa 1993. An zaɓe shi ɗan majalisar ƙarƙashin jam'iyyar PNDS a zaɓen da aka gudanar a 1993 kafin soke zaɓen. An fara naɗa Bazoum ministan harkokin ƙasashen waje a 1995 zamanin gwamnatin haɗin gwiwa tsakanin MNSD Nasara da PNDS Tarayya ta Hama Amadou yana matsayin Firayim Minista. Ba Nasara ta sake naɗa shi muƙamin bayan juyin mulki ta 1996 kafin ta tuɓe kan adawa da gwamnatin Mai Nasara. Ya riƙe muƙamin ministan harkokin waje sau biyu daga 1995 zuwa 1996 da kuma 2011 zuwa 2015. An sake zaɓen Bazoum a matsayin ɗan majalisa a 2016, kuma bayan sake rantsar da Issoufou a wa'adi na biyu ya naɗa Bazoum ministan harkokin cikin gida. Ya kuma riƙe muƙamin minista a fadar shugaban ƙasa a 2015 kafin ya zama ministan harkokin cikin gida a 2016. Bazoum ya yi murabus domin takarar shugaban ƙasa. Mai sauraro, muna buƙatar shawarwarinku da kuma comment ɗinku, shi yake ɗaga mu yake kuma ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye a dangane da siyasa cikin Nijar. Kuma ku ci gaba da yi mana subscribing, kuna danna mana alamar ƙararrawa da kuma liking da comment a kodayaushe. Idan mun ɗaura bidiyo sabo za a sanar da ku a daidai wannan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. A gaskiya akan samun tangarɗa kwanan nan saboda yanayin siyasa da aka shiga ciki na zanga-zanga da mutane ke yi a cikin ƙasar Nijar. Sabida haka shawarwarinku su zai ba mu ƙarfin gwiwa mu kawo muku sabon shirye-shirye a kodayaushe. Mu kuma da yardar Ubangiji, a duk lokacin da aka samu sabon labari game da siyasar Nijar, za mu sanar da ku a kodayaushe, domin farin cikinku shine namu masu kallo. Subscribing kuma shi zai kanta mana rai mu san da cewa ana kallon mu ana kuma sauraron mu. Daga naku mai karatu Ali Edosh mai kawo muku shirye-shirye a game da siyasa kodayaushe. Mun bar ku lafiya, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo na gaba ta ɓangaren siyasar Nijar. Kuma ku yi mana comment, liking, subscribing, shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku wani bidiyo a gaba. Mun gode.